To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Musbahu Kano a M Kano TV. Yawa muna muku maraba da wannan shiri na musamman da muka keɓe domin tattaunawa kan damben gargajiya, wani muhimmin wasa. Wannan muhimmin wasa ne na ƙasa na ɓangaren gargajiya, wanda muka shirya za mu yi wannan tattaunawa da wato Mamman Bashar, wato za mu ce profesa akan harkar wasan damben gargajiya, wanda ya san abubuwa daban-daban na ɓangaren harkar wasan gargajiya. To a yau Mamman Bashar Ɗan Liti, kamar yadda kuka sani, muna tare da shi a cikin wannan gidan TV na M Kano TV. Yau muna da tambayoyi da yawa har guda 20 wanda za mu yi wa Mamman Bashar Ɗan Liti akan harkar wannan wasan damben gargajiya a faɗin Najeriya. Da farko, Mamman Bashar, barka da zuwa wannan gidan.
Kana ganin zan iya wannan?
A'a, to hasirin dai za mu zubo masu mu gani a insha Allah rabbi kafin nan, kafin zuwa awa 1 mu ga Mamman Bashar ɗin zai ba mu wannan tambayoyi. Zaka ba ta ruwa. To ita da ko ta ma Mamman Bashar ruwa. Mun san dai irin wayannan mafin wayannan ma yana ansawa da yawa idan an gayyace shi game da wayannan lokaci. Mamman Bashar, da farko mune ma barka da zuwa, kuma me zaka gaya wa masu saurare a wannan lokaci?
Duniya sai Allah, musu babu mai magani, musu babu mai shadda.
Komai ma.
Musu babu mai YouTube.
Eh, komai da akai.
Eh, in dai za a ba da wobir ko a Kano ne aka ce wata trailer na siya.
Gaskiya ne.
A nemi musu babu, to zai je bibiya ga yadda ake siyarwa. Musu babu duniya sai Allah.
Eh, to Mamman Bashar, me zaka ce wa mutanen duniya da farko?
To Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, al'ummar ƙasa da ƙasashen waje, al'ummar musulmi ga baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, da fatan muna muku fatan alkhairi da Allah ya kama ƙarshen wannan shekara mai albarka. Allah ka wani suka rasa, Allah ka ci kansu, kuma wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ya sa kuma mu shiga shekara mai albarka ta gaba, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar
Amin, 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 Mamman Bashir. To alhamdulillah, Mamman Bashir, kamar yadda muka ce muna tambayoyi guda 20, za mu dinga kasu bi bayan bi ma, inda za mu dinga tafiya da wayannan tambayoyi wayanda in Allah da masu kallo suna tare da mu a cikin wannan gidan TV na M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Mamman Bashir, tambaya ta farko, za mu ce yaya za ka bayyana mana halin da damben gargajiya yake a ciki a halin yanzu? Yawa, sannan ta biyu kuma, me kake ganin ya haifar da yawaitar misali a yanzu haka gidajen dambe da suka yawa a Najeriya? Wannan tambaya guda biyu muka fara tsintowa.
To ai tsaya ka ci, Musbahu.
Na'am.
Abin da kai magana ka ce na farko, tambaya ta farko sai Ka san sai ka mana daki daki.
Tambaya ta farko. To yaya zaka bayyana mana, yau tambaya ta farko, yaya zaka bayyana mana halin da damben gargajiya yake a ciki a halin yanzu?
To ban gane abin da ke ciki ba, alherin sa ko kuma kai daga matsayin ka kai ma, ga matsayin ka kai ma na dakta a harkar YouTube ɗin nan, kuma wanda mutane suke sauraron ka.
Na'am.
Kuma da fatan dai na san kana bibiyar damba ko ina da ko ina.
Haka ne.
Kuma kana gani kana turawa.
Duk wanda muka ce
Kaga abin arziki a wannan shekarar 2025.
Na'am.
An yi damban gwamna, an yi damban mashin a Katsina, sannan an yi damban mota a Sokoto, to kuma an yi damban sarauta.
Na'am.
To kaga akwai abin da ya shigo da ƙalubale, kuma akwai abin da ya shigo da alkhairi. A wannan shekarar an samu ci gaba. Waɗansu ƙungiyoyin damben Najeriya gabaki ɗaya sun yi ƙoƙari akan abubuwan da suka yi. To kuma kaga nasarori aka samu a wannan wurin. Nasara ce wadda a shekarar baya ba a same ta ba. To kuma yanzu kuma akwai ƙalubale.
Ai ya haɗa mana duka ai. Tunda muka ce yaya, kaga za mu ya ƙunshi ƙalubale da nasarori. Shi ne za ka haɗa mana ko na ɓangare sai ka taɓa.
To To shine yanzu da kare da taƙaice an samu nasarori, kamar da lissafa maka cewa an yi damban mota a Sokoto, an yi damban mashin a Katsina, an yi damban gwamna a jihar Kano, kuma an yi damban sarauta.
dole. Na'am.
To kaga an samu nasara kuma a wadda shekarar ta wuce ba a samu waɗannan abubuwan haka ba.
Na'am.
Sannan kuma damu kuma yanzu a taƙaice ƙalubale mutane da ai su kansu ba za ka san da ƙalubale ba sai ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya su ne suka san da ƙalubale a yanzu. A wannan yanzu a yau da muke 20 da 30 ga watan 11 2025. Daga kuma daga ɗan watannin suka wuce zuwa baya zuwa yanzu, duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya ga baki ɗaya ba wanda baya shan wahala.
A yanzu kenan.
A yanzu duka ba wanda baya shan wahala.
Na'am.
Dan ba ma kamar mu jihar Kano an ce a ai dan Liti ya je ya gudu gwagwala ya kashe jihar Kano da sauran abubuwa da suke abin kasa. Kuma da mun riga mun san da cewa shekara ce da za a samu nasara, kuma shekara ce da za a samu ƙalubale. Saboda da mun ce a shekarar bana kowa sai ya shiga jikinsa. Kuma ka gaya mana yanzu duka ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya da gidajen dambe na Najeriya gaba ɗayan su cewa yanzu ba wane ne yake tsaya ce ma wai yana jin daɗi. Ba wanda zai ce ma yana jin daɗi, wahala ce. Da kuma abin da ya kawo wannan wahala kuma yanzu akwai gidajen dambe 30, 32 ake dambe
Ana a Najeriya.
a Najeriya gaba ɗaya. Tunda kaga yanzu nan mu a nan jihar Kano yanzu ana yin dambe a gawan Bature, eh, ana yin dambe a kwanan Dangora, ana yin dambe a cikin Kano nan, yanzu kuma ana dambe kuma a nan Badure.
Eh.
To kaga wuri nawa kenan? Wuri huɗu wanda ake buga dambe.
A jihar Kano.
Ƙasar Jigawa ana yi wuri nawa? Ga sanan dai Kebbi ma wurin nawa. To kuma duka yanzu kaka ce wanda ta damban, saboda kowa ya san da cewa yanzu ba ruwa ake ba.
Ta yin damben.
Amma idan ana ruwan sama to dambe ya fi ƙarfin
Sauran wasu ƙanana wanda suna ganin ƙarfinsu ba zai kai su yi ba.
ƙarfin su bai kai ba, saboda ba zai kai su ba.
Eh.
Amma yanzu kuma yara su kasan matasa da yara masu tasowa su ne suke dambe.
Haka ne.
Gwanayen a Najeriya ba su da yawa. Wane gwani ne, wane gwani ne, ba su da yawa. To kaga shine sa iya cewa manyan ƙungiyoyi na dambe tattalin arzikin su ya kare. Ba wani wanda zai ce ma yana jin daɗi 100%. Yau idan ya ciko, gobe zai ɗan samu riba kaɗan, ba magana a ajiye ba ne ba. Sannan kuma akwai ƙalubale musu a cikin harkar ɗan damben da suke Najeriya su. Tun da kaga an gama dambe a Najeriya ga baki ɗaya, an gama babbar sallah, an tafi an taho ranar nan, yanzu ka gaya mana wani ɗan dambe ne wanda ya aiki wanda da aka ƙara damben mota na Sokoto, wani ɗan dambe ne ya dambe ya samu ₦500,000?
Sai dai ko a ɓoye ba a sani ba.
To a ɓoye ina?
Wanda supporter za su zo su bashi.
Ai ba ta koya supporters a yanzu, supporters da kake magana kana supporters ɗin a Najeriya, tun da aka ƙara damben sarauta a jihar Kano, aka ƙara damben mota a Sokoto, idan irin wannan hayaniyar da kake ji ana ce ku ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kai a zo a same ka musu bawu, zo mu je mu hira a social media, zan ce kaza, kaga ana yi.
Me ya sawo ba a yi?
Abin da yasa ba a yi, na farko damun jihar Kano ita take motsawa. Yau da ɗan Liti ya motsa an yi wani abu, zaka kuma abokanan hamayya waɗanda suke ba sa ƙaunar ɗan Liti za su fito su ce ai kaza, za su ce kaza, za su ce kaza, ɗan Liti ya yi kaza. Su ɗan Liti yanzu rani ne, ya koma gefe ya zauna ya yi shiru. Jihar Kano ma yanzu da kawo 'yan wasan, iya 'yan wasan da suke na gida wanda muke so yanzu sabuwar shekara za mu yi promoting yara matasa waɗanda muna tunanin cewa shekara mai zuwa za mu dama da su.
Mamman Bashir.
Kuma muna fatan cewa idan Allah ya da shekara mai zuwa duk wani ɗan damben da ya san cewa ya taɓa cin mota ko ya yi wani abu nan, damben da za a yi na gwamna za mu cire shi, za mu rage waɗansu. Kuma ni nake gaba masau in Allah za ka samu za ka ai fikin ɗin sababbin yara.
Wato kana so ka ce duk wani wanda ya ci gasa a ciki zai zama cewa babu shi a ɗorawa ta gaba da za a yi kenan.
Eh, eh. To ka san me yasa? Ita jami'a kullum cikin lissafi take. Me yasa cikin lissafi? Waɗannan yaran da kake da ka fufutun ɗinsu, kullum abin da suke samu sun ɗora wa kansu, ba sa promoting ɗin damban. Menene ba sa promoting ɗin damban? Na farko waɗansu suna komawa matsala ta shaye-shaye, kuma wasu kuma damban sun isa ba shi gaba su riƙe damban, cewa ka san idan damban babu gwani, ba wanda ya riƙe fili, ba wanda ya tare fili, ba wanda ya buge wani, ya buge wani, to kaga damban lalacewa ke. Yanzu a Najeriya ka kula musu bawo, idan aka ce Garkocin Do, aka ce Alasa, aka ce Autan Mamma, ko ba gane ba, aka ce su Bago Alakan Sala, su wane ne? Ba su ne yan damban ba, su ne manyan yan damban ba, su ɗan Messi, su wane ne? Su ne manyan yan damban. To a yanzu a Najeriya ka gaya mun wani tournament ake yi suka haɗu, ko a Maraba ko a Sokoto ko a wani abu, a ce wane ya buge wane, ya buge wane, ya buge wane, ko kuma wane ya tsare fili yayi yau yayi gobe.
Haka ne.
Yanzu kamar suka ƙwace da bata da suke.
Saboda me kace haka?
Yawa, me ne sace maka? Na farko gwani ne wanda ake so a gan shi, amma idan ya samu kuɗi sai ya janye, sai ka gaje da gare shi ba wurin dambe.
Eh.
In ka ga dawo wurin dambe to tabbatar da cewa ba ya kusisi.
Wato kuɗin da ya tara ya je ya cinye su.
Ya ƙare.
Eh.
To kaga yanzu kaga kenan kashe wasu me ko an kallo kullum a duniya sun gani mai cewa me aka yi yau Garkocin da waye dambe, yau Garkocin da yayi wani murwa ne, wani wajen da irin da irin su Horo, kaga Horo da yana dambe, irin su Shagon Mara suna dambe, dole ne ba za ka tashi garin Allah ya waye kwana 2 kwana 3 ga inda suka buga dambe ba. To yanzu akwai?
Baka tunanin yana ganin ko ƙarfinsa ne ya fara janyewa?
Ba to ai har yanzu ba wai magana ƙarfinsa ba ne ba, har yanzu me yi ne me yasa to in ya dawo yake samun dama ya samu kuma ya fikin cewa waɗansu ƙarfin shi ya ƙare, zai zo ya fikin wanda suka buge shi ya rama, ko kuma shi ake so a gani. Amma mun san cewa yau da gobe wata rana sai ya shiga ramin ya fito ya zo tun da
Yanzu ta filin kasuwa ba kuwa?
Kaso ba kuwa, a dole ne wannan. Wannan dole ne.
Sarki, ka ma tsallaka tambaya kusan ta biyu da kanka kafin ma mai maka ita. Menene ya kawo yawaitar gidajen dambe suka yi yawa? A tambaya ta biyu kenan.
Abin da ya kawo
Za mu haɗe ma da ta uku.
A ba a bari ba ka tukuna amsa akan wannan.
To a babu tambaya ta biyu.
Na farko abin da ya sa gidajen dambe suka yi yawa, ana samu, amma yawan da suka yi da damuna suna iyawa.
Kana ganin cewa yanzu haka ko da yawan da suke idan damuna ta zo za su iya raguwa?
Yanzu na yi ne. Yanzu misali a jihar Kano, idan ka zo ka ce a'a babu Autan Mamman, babu Alasan, babu Garkocin Cindo, babu Ramadan, babu Dan Messi, babu wane ne, babu wane ne, eh, ko ba gane ba, sai ga cewa yan kallon sun yi lo saboda sun saba ganin gwanaye. Yamma yanzu idan na kafa dambe a ƙauye ko a Babura ko na kafa dambe a Kwanar Ɗan Gora, eh, idan ina da masu tashe guda biyu, biyu nan biyu nan, da kuma ɗan ƙananan yara, kullum gidan damben za a cika. Saboda me yasa? Ba a saba ganin su ba. Kuma za a ga sanin biyan buƙata, biyan buƙata su kalilan ne. Shi sa ake ganin manyan 'yan damben nan ba za su iya zuwa wani wanda ya san abin da yake ba ya zo ƙauye ya je ya zauna ba. Yanzu ka san da cewa iya ɗaki na Garko na Autan Mamman a shekara ka san nawa nake biya? Ka lissafa naira 7,000 7,000, eh, so 12, abinda zai kama maka naira 2,505,000 A shekara.
A shekara kenan.
Naira, to idan ka ce idan sun irin su Garkocin da ya zo, eh, kamar shi na kwana ɗaki 8,000 ma, ko ba gane ba, Alasan ya zo yana kwana ɗaki 8,000, ga sunan kaga kan sa da ɗan daba guda huɗu, nawa za ka biya a shekara?
Za ta wajen miliyan Miliyan 10, haka ne.
Eh, miliyan 10. To kaga ko a yanzu wani ƙarmuni ƙungiyar dambe da zai iya ɗaukar, in ba irin manyan irin su da Sokoto, irin su Shagon Ɗauta, irin su Aminu Goje, irin su Ɓamɓarewa, eh, wane zai iya ɗaukar wannan nauyin na waɗannan 'yan damben kullum suna nan?
Ɓamɓarewa.
Shi yasa mutane wani zuba za ka gani cewa yau dambe ya cika, gobe ya yi lo. Saboda idan ka haɗa manyan 'yan dambe ba za ka iya biyan wannan iya wannan kuɗin ɗakin na wata 6 aka baka ya ishe ka jari. Banda kuɗin abinci ba, banda jinka fa. Eh.
Ko iya ɗaki.
iya wannan Iya wannan kuɗin ɗakin. To yanzu kaga shi yasa in suka bar manyan team ba za su iya zuwa su maka damben yau da gobe ba. Saboda me yasa? Ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyar su har a kai wannan ba. Banda kuɗin abinci ba. To da ka shi yasa ganin yawan da ƙungiyoyin dambe suka yawa yanzu, kowa yanzu yana so ya dama ai an san wani a social media ko ban abin da zai zo gidan dambe, to bari yanzu in zo gidan ba saboda ya daraja. To amma shi yasa kuma kana cikin daraja ake shan wahala.
Yanzu kana ganin cewa kamar sauran gidajen dambe wanda suka dan yawaita yanzu, idan suka ɗauko ɗan tashe ba za su yi wani tsayi ba mai yawa, za su iya durƙushe?
A to dole ne mana ai yanzu da to yanzu ai duka yan dambe suke Najeriya ba wanda baka sani ba. Ka ga mu Dogo Mai Takwasara yana ina?
Yana Kebbi.
Gida ko?
Yana gida.
Eh. Bago Zayyani yana ina?
Hakan Zayyani ya dai zo yanzu ajin yaron sa yana Gwagwalada, amma shi ma da yana
Amma shi kadai ne abin nan ko? Dan Messi to ko kan shi Gwagwalada ba ka samu manyan yan dambe guda 10. So idan ka riƙe manyan yan dambe guda 10, za ka biya musu ɗaki, ka biya musu kuɗin abinci, to jikinka sai ya biya maka.
A wannan kakar da ke.
A wannan kaka dole ne. Sannan kuma yanzu shekara ce wadda ta zo lokaci kasa shi da season ne, kamar yadda kake kasuwar maganin ka, wasu babu kana kasuwar maganin ka kuma tana kuma wasu babu kawo min magani ne, na tafi kai magani ne, ko kuma na tafi kai shadda nan gurin.
Eh, wani zubin kuma za ga ce sallah ta taho, za a yi ɗinkuna, za a yi wa yara, wasu za a ce musu babu turo mana da shaddodi mu zaɓa, wasu takalma, wasu waye, haka ne.
Yanzu
Ko kuma in ba wannan ba sai ka gaji shiru.
Wani zubin.
To ka gane ke za ka yanzu idan ka tafi cewa an tafi watan gobe za a fara aure. To musu za ka ciniki shadda.
Gaskiya ne, ana samu. Inda watan azumi jam da za a shiga azumi da waye da sauransu.
Yawa.
Gaskiya ne.
To kaga kuma yanzu, to misali musu kaga yanzu a dambe wannan season din, ko ka tara in damben ba za ka ciniki ba. Ba za ka ba ciniki musu bawo. Saboda me yasa? Yanzu damban, ka gane ko, ba damban ake so ba. Kowa yana ƙoƙarin ya zai yi ya tsira da mutunci. Na farko kaka ce ta zo, kakan da kuma ta zo da waibuwa. Waibuwa ta zo ita, na sai taki yanzu ko ni ina noma, na sai taki da na siya na noma, in na fita kayan a kasuwa ba zan ci riba ba.
Saboda me?
Saboda me yasa? Na sai taki da tsada, na buga amfanin ba sai ake ba. Duk wasu manya-manyan masu kuɗi yanzu a Najeriya wanda suke siyan kaya da kaka sun noke saboda sun tara kaya yayi arha. Eh.
Babu yawaita kuɗaɗe.
Babu yau ta kuɗi, sun riƙe kuɗin su. To shi kuma in mutumin kawai ba za a je a sai kaya a kasuwa ba, shi ma ya zo sai daddawa ko sai maganin musu bawu ko sai shadda musu bawu, kaga Babu labari.
Babu labari.
Duk wanda yake Najeriya yanzu, kowanne kalilan da suke cewa ai komai tafiya 100%. To da haka yanzu ba ta dabba kake yi ko ta tsira da abu da ɗinka. To duk ƙungiyar damban da bai ta gyara tattalin arzikinsa ba, bai tsaya ya nutsu ba, ya ce bari ka gani idan yana ba da naira 10,000, 5,000 kuɗin abinci, to fa yanzu magana ta gaskiya 3,000 zan baka, ka yi haƙuri da uku ka je ka dinga buga. Da sai ka ba wa ɗan damban kuɗin abinci kana ba shi yasa yau in yi dambe gobe zai ba. Amma da lokacin da manyan 'yan dambe suke faɗuwa, idan aka je za a je wurin caca, kuɗi su ƙare. Daga wurin caca ba za a haɗa damban.
A da kenan.
A da. Saboda me yasa? Za a ce a ba da ko sisi, in na zo ko ta halin kaka so nake ne dambe.
An cinye mutum.
An cinye kuɗin.
A gurin
To amma yanzu dambe ya zama mun zamanantar da shi, ya samu daraja, kuma yara suna arziki, haka ake so. To amma kuma damban shi ne ya lalace. Babu ɗan damba a Najeriya wanda zai maka yau dambe, ya maka gobe, ya maka jibi, ya maka gata, in dai ba irin ƙananan yaran nan.
Akwai tambaya ta uku mai muhimmanci, sarki. A ganin ka, me yasa yawan 'yan dambe yake raguwa a wannan zamanin?
A Musbahu, ba yawan 'yan dambe yake raguwa ba ne, yawan 'yan tashe Yake raguwa.
Eh, yake raguwa. Eh, to ai za mu kira su ma dai da 'yan damban, tunda 'yan damban ne.
Kasan 'yan dambe a Najeriya sun ƙara ƙaruwa ne.
Ai, sun ƙara ƙaruwa.
Sun ƙara ƙaruwa.
'Yan tashe ne suka ragu.
Yawa, saboda matasa suna da yawa. Yanzu ko ta lalace a jihar Kano za ka iya samun ɗan dambe 60, 20 nan, 20 nan, amma 'yan tashe babu su. Ka san me yasa? Me yasa yawan 'yan tashe ya ragu? Da farko, ƙungiyoyin damban kullum tunaninsu wane ne mai tashi. Kullum ni so nake sai na samu. To kuma ba zai yiwu a ce kullum sai ka samu. Sannan ba sa advertisement din damban. Menene advertisement din damban? Ko kamfani da yake kamfani zai idan ya ciniki ya samu riba ta naira miliyan 2, to in Allah zai cire 200,000 ko 300,000 wannan ta a shekara zai yi advertisement din kamfanin.
Zai yi talla.
Zai yi talla Don a samu yawan yan kallo.
damban.
Yanzu kamar yanzu musu bawo a ƙwallon kafa, ai FIFA tana yin wani abu da take wayewa da mutane kai su karo ƙwallon kafa. Sannan ko ta ƙwallo ko kowane association yana ƙoƙarin cewa ya za a yi shigo da mutane su dawo kallon dambe. To babu, idan ban da jihar Kano, ba wani wanda yake ƙoƙarin cewa ya zai dawo, ya za a ƙara yawan yan kallo, ya za a ƙara yawan yan tashe.
Su waye suke biye ma a wannan?
To gaskiya kamar dan Sokoto yana ɗan ƙoƙari, tunda a Sokoto yanzu zaka dan samu ɗan yara dai irin suka fita, suka fito. Shi ma ake da suna ɓangare yana ɗan ƙoƙarin yayi, amma shi ma salo shagon ƙawata yana ƙoƙarin yayi.
Yayi ya ƙoƙari ya nasa.
Amma yawanci suna ɗaukar zaga yanzu a jihar Kano, duk yawan 'yan damban da kake ganin su irin su Sangon su wane ne, duka jihar Kano ta ne su ga me ya kamata ta musu. Da ta fara sai a ɗauki. Ko ba gane ba? Amma mutum bai gama yin wari ba. Ka gane? Kamata a ce idan mutum ya zo ya riƙe gari yana bugewa, to in zai daga to zai je ya buga idan mu kuma dinga promoter din damban. Kamar da yanzu a shekara muna yin wani league da ake yi Trabon. Wannan shi ya ba da damar da muna haɗuwa gari guda. Ka gane? Idan muka haɗu gari guda, za mu zo mu Mu buga dambe, ko ba gane ba? Jihar Kano ta zo, Katsina ta zo, wannan ta zo, ga nan an zo an haɗu. Za mu picking ɗin yara sababbi kamar Birnin Kebbi yanzu Faruku ya yi ƙoƙarin nan, sai hayan taraza shagon a sha ruwa su waye duk da suka fito sababbin yara. To yanzu ba a yi, sai dai ina zana kyalle ido na, in na ga wani mai tahe ne yan ɗauke yi, ko na ga wani ai zai zama wani abu yan ɗauke yi. Ba ƙoƙarin muke mu yi promoting ɗin damban, ka gane ko? Mu shigo da yara matasa, mu kafa wani league wanda za a dinga yin sa a gari kaza ko duk wata ne. Wannan kuɗi na fitar da shi misali na kamfani na Mazaje Tarado, jihar Kano, ina a wata na dan aje wani kuɗi, zan ɗabi yara matasa guda huɗu ko biyar, sai su je wannan garin, ka gane? Sai a haɗa a zo wuri guda, sai a buga. Nan yaro zai dinga ganin cewa a ai na fara samun ci gaba. Zai ci gaba da da ban san gari kaza ba, yanzu na san gari kaza. Da ban taɓa damba da wani ba, yanzu na damba da wani. Zai ba wa abun muhimmanci. Sannan kuma wannan abubuwan da ake sawa ba mota, a yi a sa mota ko a sa kuɗi ko a sa wani abu, shi ma yana ƙara encouraging ɗin yaran su ga cewa ai na yi wani competition wanda a dambe wanda za a san da ni. Amma ba wai ka ce a'a masa shi kawai da ka ɗauka ba, dinga ɗaukar matasa, yara masu tasowa. Ni yanzu ga na ni a matsayin promoting ne, na riga na sanar cewa wani ɗan dambe na kalli ɗan dambe Yawa, idan na kalli ɗan dambe ce wannan yaron idan ya samu gata zai zama wani abu, zan iya ɗaukar shi in gyara shi in mai kuskure.
A matsayin na promoter.
Kuma wannan yaron in dai bai samu matsala wuri kaza ba, to zai iya zama wani abu, ko ba gane? Amma waɗansu ba za su sani ba. To ƙungiyoyin dambe su suka ba da matsala akan 'yan tashe suka rubu. Idan ka zo gidanka, iya 'yan damben da ake so haɗa ta mai mana. Eh, wani da wani, wani da wani, ka ɗan ƙaramin kofi. Idan wani ya ci, ai yana gani ya kai babba. Eh, wata shi za ka ɗauka ka je ka tafi da shi wani gari. Idan ka samu nasara, bai ƙara zama babba.
Haka ne.
Eh, kamar ƙwallon ƙafa, za a fara yin local government da sauran abubuwa, ana haɗa club, daga nan sai ga fara wakiltar jiha, da ka fara wakiltar Najeriya sai ga duniya ta fara. Kullum kana ƙara. To wannan ne babu, kawai sai dai kallon ido kawai ga wane ne yake buga dambe yau da gobe, saboda ni in samu kuɗi, kawai sai ɗauko shi zuwa ajiye.
Me isa jami'a ba ta ƙoƙarin koyawa sauran ƙungiyoyi wannan dabaru nata?
Eh, a'a, to ai za ka ci duk duniya, duk Najeriya kai ganin sa harkar dambe, ba matsala ta makiya ba, matsala ta masoya.
A to ai wasu misali an ga makiya.
Nan fa mun zo, nan Ka ji, nan fa mun zo, da ka ji, mun san fa cewa mun zo nan muna dambe.
yanzu ka san yawan makiyan ka.
An kafa dambe a jami'a, jami'a ta fara yin damben kasa, ta sa layi, ta sa solatin, ta sa komai. Amma an yi kungiyoyi dambe kamar jihar Katsina da jihar da Sokoto. Dan Sokoto ya ce ya sa damben mota, shi babu layi, sannan babu point, sai dai a buga a je a dawo. Me yasa? Shi bai da wannan ba, ba ruwansa da wannan. To kaga ya ga ya ce shi ba zai bi dokar da za ta sa dambe ya ci gaba ba.
Ba ka ganin baka kai musu ba, ka ba su tsare-tsaren, ka ce ga yanda ya kamata a yi, ga yanda
To ya aka kuma za su yi idan ta kakare za su kirawo jami'a su ce a'a, ya aka yi wani abu ya lalace, ya za a gyara? Sannan na saka ne suka ɗauka. Ai idan kafi ni, zan ƙoƙarin cewa ya za a yi abin da ya ci gaba, sai mu ɗora. Idan ba a ɗora ba, ai shugabanninmu da ba su suka mutanen ne su suka constitution na Najeriya ba su suka ba. Masana ne na da, idan aka ɗauka aka gyara, sai a gyara, sai a kuskure ba. Amma ba za a tsallake wannan dokar ba. Ka tana fa musu bawo cewa dan wannan fa da idan aka ɗauka za a rubuta da gudu a ɗauka.
Ko wasu ma wani ma kanin babansa ne zai zo kallo da gudu, zai shigo ce ma ba za a yi damban ba.
Zai ce zai ce ba Sannan fa ka tuna fa musu bawo da fa wurin da ma filin ba da da'ira. Eh.
Babu.
Amma a nan jihar Kano aka kirkira da'ira. Da muka tana ba wani buhu ma da buge kakan buhu. Amma a jihar Kano aka kirkira abin nan. Ka tuna ba wani dokan ma a ce maka wai wannan a ka samu an baka red card ko an baka yellow card. Eh, ga jihar Kano ka tuna sanatin din da ake sawa ma a liƙe da sai mutum ya dan coka abin nan ɗansa yadda ya gada ba, ko ba gane ba, da an buga jiki abin nan ɗinsa. To a jihar Kano ka daga cewa za a yi minti 3 hutu, minti 1 a dawo, minti 3 hutu, minti 1. Menene yasa ba kai kwaikwayon wannan ba, ka ce ka a'a kai a competition ɗinka babu wannan ba? Sai dai saboda sabar hasada wai kai ya kai naka. Idan kana da ilimi, zama za ka tattauna da ce to ai na ga ya kamata a wuri kaza za a yi kaza, a wuri kaza ya kamata a kaza. To kuma sai ka zo sai ka ya kashe buɗe dokanka, sai daga baya sai ka zo kuma ka ce a ni ko ban yarda na ka dawo ce ala sa layi.
Ka san dai da mun sa layi, bayan mun sa layi da muke zauna da ku da ilimi muka zo muka zauna, bayan muna sa layi sai muka cewa idan ma a layi sai a ƙi fita, sai mu ce to kuma duk an dawo za a sake rage layi. Kuma a tsaya a ƙi fita din, sai mu sake cewa a sake rage layi. To menene yasa kai da kace ba za ka yi layi ba, ka zo kuma kana sa layi kuma kana ƙara rage layi? To duka abin da ka sani, doka ba wai ka samu kuɗi ba ne, komai yana da tsari. Idan ka yi shi kai advertisement da yan jarida da komai, to abu zai tafi daidai. Yanzu na misali sai na samu sponsor, sai na ce a ina da wasu kuɗi naira miliyan 3 ko miliyan. Yanzu ni ne farke ce maka Autan Mamman kuɗin ɗakin sa a shekara naira 2,500,500 5,000. To menene yasa cewa ba zan ware kuma ni kuma a shekara ba zan ware a cikin ga abin da zan iya ware naira 300,000 ko 5,000 ba, 500,000, wanda zan ce bari in yi wani advertisement na wannan harkar sana'atawa?
Tunda kana da wancan lissafin na ka fitar da kuɗin ɗaki da
To bisa ba zan yi wannan abin nan ba. To amma abu ne ake yi kara zuwa in na ga dama a ni da abu bai dame ni ba. Ina yin dambe ne ko dan ina solo ko dan ina wani muna yin dambe ne dan samu wani abu. Mun san da cewa nan gaba ma wahalar da za a sha, kowa sai ya fita a guje.
Kamar saboda me ka faɗa haka?
Wallahi tallahi idan dai ba tsaya an gyara dambe ba, ana albata ba, ana rainon matasa ba, na rantsi da Allah dambe sai ya fi ƙarfin kowa.
Me ka hango a wannan harkar?
Ai rashin renon gwanaye. Idan dambe ƙwaya ka je ka sa mai girman kai ko ƙwaya biyu ka sa mai girman kai, baka reni naka ba.
Ka hauro tambaya tana faɗar cewa kana ganin rashin rainon matasa ne yake jawo raguwar sababbin 'yan dambe ko yaya?
Dambe ya zama sana'a. Wanda baya dambe ma yanzu ba a kyamarsa. Da ana kyamar ɗan dambe, yanzu ɗan dambe jawo shi ake a ciki. Masu arziki sun jawo dambe a tasha, dambe a mota, dambe nan yanzu ta tafiya na tasha ma wani zun bana biyan mota, wani zai ce maka zo ga mota nan kawo. Eh, wani zai mun alheri ko ba gane ba.
Haka.
Me yasa? Ai an gyara damban ne. Da ɗan damban an ɗauki shi ɗan iska, mutumin banza da zai dambe. To amma dambe ya zama sana'a, yawan 'yan dambe sun karu, sai dai ba masu tashi ba ne. Ka gane ko? Hankaku da suka biyo a ƙungiyoyin dambe, ka gane, su ba sa reno sai dai su ɗauka. Amma ko ya ka da matasa yanzu ba dan fashi ake jihar Kano ba. Da ni ina nan kuma da na san da cewa mutanen kamfanin na samu su, ka san da za a yi masu irin su Gurma da ɗan ƙasa, irin su Bahagon Ramadan, irin su waye, kana ganin cewa idan aka ce su waɗannan yara aka sa wa damban fashion nan, ka gaya min zai cika da biye da wani cika za ta yi ya za cika. Kwanaki yana dambe, su rushi a gwaɗa wata na Katsina, sai ya gina sa dambe yara matasan nan an cika. Akwai wani dambe da ya sa, sai ya sa ɗan dambe ne ya sa tsakanin ko ƴar mage ne da ɗan gosha. To har yanzu ba a yi cikar da aka cika wannan ba. Saboda yaro ya taso ana son shi, idan ka haɗa mai damba mai kyau to za a cika. Ya muka ɗauko Ahmed Kwasar da alƙalin Bello ƙasa.
A wannan zamanin ne.
Ba da Allah. Yanzu idan banda yanzu misali akwai ɗan tashi a jihar Katsina ko akwai tashi a jihar ɗan yaro ɗan tashi wanda kan kare na shi yake yin dambe da gobe, ka ɗauko shi ka ce za a yi dambe tsakanin shi da Gurma ɗan ƙasa a kaza. Eh. Ko ba gane ba, ka san yaron zai ɗauki duka kuma zai iya abin da yake so, ka sa kuɗi masu tsoka. Wannan yaron da ake so na wannan na Sokoto ɗin nan ko na Katsina ko na Maraba, idan ka ɗauko shi ka zo ka sa shi damban nan, ni matsayina ne shi kuma damban na zo da shi, na zo da je suna na zo da kaya, aka ce kuɗi ne za a ci mai kyau, ka gaya min yadda za a ba za a cika ba. Dole za a cika. Renon matasa, ƙungiyoyin dambe su suka ɓata renon matasa. Na farko babu national competition wanda za a yi na matasa. Kamata a ce yan shekara ma yan shekara za shi yan shekara 18 ya isa, ko kuma masu nauyin kilo 55, yau za mu haɗu shi mu buga dambe. Kowane gidan dambe zai taso ya kawo mutum uku, mutum huɗu, ko ban je ban aika wani, ko ba gane ba, da ba a zo a buga damben nan. Yaro idan ya girma ya samu aka ce an sa wani furi naira miliyan 1 ko miliyan 2, eh, ko 500,000 ko 300,000. Yaro ɗan ƙarami ya je ya ciwo wannan abu nan ɗan ya je kai iyayensa, ya ba su ba shi muhimmanci ba. Daga nan ko zai samu mai gida, saboda yan kallon nan jira suke su ga wani yaro ne zai taso. Ni a matsayina na supporters in jawo shi a jikina, in dinga mai alheri, in siya mai kaya ko masa wani abun nan. Amma sai na ga waye taso waye guri. To da haka magana ta ɗan dambe, akwai ɗan dambe sun yawa, gwanaye ne babu.
Gwanayen sun yi karanci saboda babu competition. Kuma ba a tsayawa a yi competition din. Sannan ƙungiyoyin dambe na Najeriya sun zama ido suke nema waye yake da tashi. Yanzu ai dan markaba yanzu ai kowa ta yake dan liti ai yana hana yan dambe su je wani wuri. Ko ba ka ke faɗa ba? Kana ji kai ma yana kama wannan korafin, ina hana waje gida in na riƙe dan wasa, na riƙe dan wasa, in ne menene.
Ba ka so ka sake.
Ba sa sake su. Yanzu ka gaya mana cewa da na buɗe damba a Gwagwalada, wani ɗan damba ka gani mai tashe wanda ya je inda nake? Na mai dole. Eh, kaga idan ina yin dole can ne ya kamata, tunda yanzu can ne ya kamata in ɗauke in je in kai mata, zan samu wuri na buɗe, kuma ina so wurin ya yi fulin, amma ba ruwa na da su.
Su ake.
Su yaran yan damban, yan tashan yan damban, in ka ga dama ka ci, idan baka ga dama ba kai zama ka inda kake jin daɗi ka kana so ka ci. Yanzu ai jihar Kano ne, to yanzu a jihar Kano ba dan ba jihar Kano. Eh, duka cikin saƙon zan taɓa kira ko alƙalin Bello da ya je ya shiga social media ya ce a dole za a buɗe damban Gwagwalada, dole za mu je, ka tambaye shi. Na taɓa kira shi ce bai zo Gwagwalada, saboda shi ya magana sa, ni ba ni na sa shi ba. Shi ya magana sa, ko bai zo ba ko ban damu ba. Eh, amma na san da cewa ni ɗin nan ni ma damban ne, in na ɗebi matasa ƙanana na tafi da su, na je na haɗa abin nan ɗina na sa competition, wallahi za a zo.
Ba kalla.
Dole sai na in ka aje kuɗi, sai ka in ka aje kuɗi wani zubin sai ka ɗauko su ka bawa wasan, ba su bawa kuɗin wasa na wasa ne, kuɗin kasuwa na kasuwa ne, kuɗin harkar lafiya na lafiya ne. Ni fa a matsayina wanda nake ganin cewa a'a, dakta ne kuma professor ne a harkar dambe, na san da cewa duk abin da na tara dambe zai iya cinsa, saboda anan ka same shi nan zaka ba shi kuma. To kaga irin waɗannan abubuwan su ne suke jawowa cewa kaga mutum ya yi wata magana daban, ya maganganu daban, ya ce kaza, ci ake min ma ya kaza, ka ce min ai wani ma labari da zuma ya ce min ai Alasan da shi da ai kullun da waye da alƙalin Bello ya ce ai shi mahaukacin banza ne, zai zo ya zo Gwagwalada ya zo ya zauna yana da ba ba shi kuɗi ba.
In ji wa kenan?
A gaya ma abin da gaya min kenan. Ko ba gane ba? Yace to ai ni ba ce zo dan ba nan ba, iya waɗanda suka zo suka yi damban wanda yake nan yayi, in za a yi za a yi. Shi damban Gwagwalada wannan aya ce ta sauka.
Ka ce an ce ka tabbata da cewar wanda ya gaya wa ka tabbata da cewa.
A to inda na tabbata da ba kira shi na ce mai kaza ba. Eh. Ko ba gane ba?
Magana ce
Magana ce ta abin da su wanda ko kuma na san da zai iya faɗa. Ka gane? Ko ba zai iya faɗa ba. Da haka zai iya faɗa ba zai iya faɗa ba. Yanzu aka ce a sa Alasan an ce su sun daina dambe a jihar Kano. Inda nake dambe sun daina dambe. Ya ce to ai yayi kyau, ai sun samu ci gaba.
In ji wa kenan?
A ai ba zan gaya maka wanda ya
Ai
Wallahi la ilaha illa huwa a gaya muni. Ko ba gane ba? Kuma wani gidan dambe ne yana faɗa.
Ko kuma ka yadda kai?
A na yadda ba. A to na yadda ban yadda ba, to ai zuba ido zan yi gani. In sun daina yi, amma tun da Allah ya bani abin da basira da aka ce ai abin sai zuba kallo. Sai ga kuma menene ya kamata, dama ai ni ba da bani da su ba. Ko su zo tun kafin su zuwa na yi. Tun kafin sun za a san su ba dan ba ana yi. Eh, za mu ci gaba da dambe.
To ai an ga sabanin da wani zubin ƙungiya idan tana son dan wasa, ko da za ta ce ina so ka zo yau ko ka zo ka waya abin nan da sauransu. To ko mun Bashar ya yi wannan kiran yaran sauran.
To ai daman dan liti shi ka tambayi dan damben da yake Najeriya. Kai ka isa dinga kiran ka waya dinga cewa wani su gidan dambe. Shi ne isa da fita bamban. Na yadda da ƙananan yara in yi promoting su. Abinda na tsara a duniya, wane zo za mu yi abu kaza, kai muni ƙarya. Ko ba ko ba yadda an haifi ɗa a ciki na in dinga bibiyarsa. In dinga matsanaci. Eh, in ya ga yana samu a can wurin je ya masa. Eh, idan kana ka samu a can tuni kuma wanda suke da suka tare da ni, to zan yi ƙoƙarin ya za a yi fulin ɗinsu su zama wani abu. Su ma haka ne suka abu da su tafi. Sai sake ɗauko waransu. Kuma na taɓa yi ba Allah bai taimake ni ba. A ina godiya ga Allah, Allah ya taimako na. Duk abin da ɗauko kai bari sabon shekara gari yara matasa dan tasa. Eh.
Wanda za a motsa su.
Saboda bari in maka biyo babban ɗan dambe ko da bana da ka ce he kaga dole ya maka dambe, kai za ka yi asara.
Mamman Bashir masu
Kamar Manchester, gaban Manchester United ce. Yanzu Manchester ta ɗebo sabon yaro ta rena. Eh, irin su Barcelona zuwa su ɗauka. To kuma wace ta kuɗi?
Na fi kowa kuɗi. Eh.
Mamman Bashar, yanzu masu kallo sun ji mun ce tambaya 20, har yanzu akan biyar muke. Saboda tambayoyin namu muna yin su ne tare da sharhi. A yanzu a taƙaice wayannan tambayoyi, don alƙawarin da muka ɗauko masu kallo kada lokaci ya cinye mu ba mu gama wannan tambayoyi ba.
Ai za mu kwana nan ne da kuma
A taƙaice muna so, Mamman Bashar, wayannan tambayoyi za mu karanto su a gurguje, ka fassara ma ka ba mu amsoshin tambayoyin nan a gurguje, wanda duk wacce ka ɗan yi ba sai mun yi fashin baki a kai ba.
Ai da aka ji idan da aka ji ita tambaya ta harkar abin da ba a sani ba, dambe kullum Wayewa da mutum.
Dole sai an fasa ta. Eh, haka ne.
Idan kai magana guda ɗaya a harkar abu ne, saboda abu ne wanda ya ɗauko tun ya ɗauko akwai harkar jahilci a ciki.
Eh, kuma ana so ta koma ta ilimi.
Dole idan ka zo Ta kuma ta ilimi, sai ka fassara abubuwan dalilin me yasa ka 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 fassara ba wani zai zauna ya ce a ai abin da ya faɗa gaba zai ƙara nashi.
Daki daki, gaskiya ne.
To balle kai on short.
Eh, to yanzu dai muna kan tambaya ta biyar. Yawa, me kake ganin za a iya wajen inganta tsaron 'yan damben su kansu? Sannan tambaya ta shida, wace hukuma ko ƙungiya kuke ganin ya kamata
Ya ka ci tsaro ai tabbata da ka tsaya nan wurin. Inda ga mu kwana da wurin.
Sai an yi Eh, inganta su kansu tsaron gidan damban da shi kansa damban, inda misali ake ganin cewa abu ne wanda ya riga ya ci gaba, kuma dole ko me za ka yi a rayuwa sai da tsaro abu yake tafiya.
Da zai inganta tsaro.
Da su kansu 'yan damban misali zai zamanto cewa shaye-shaye, waye-waye da sauransu a daina a yi wa, to duk yana daga cikin su kansu tsaron kansu kansu da kansu.
Eh, to tsaron kansu da kansu, tambayar da kake faɗa abu ne wanda yake da wahala kuma bai da wahala. Ka san menene yasa? Yanzu ɗan dambe, yan kallo, supporters, ka gane, da ƙungiyoyin dambe su suke ba da matsala. Duk wanda ya ga ya samu kafa ya zauna sai ya ce ƙarya ne. Ka gane nufi na? Zai ce ƙarya ne, shi ya isa. Na farko dole ne sai an haɗa kai, dole ne sai dukkan imani baya saka sai abin da nake so na so dan uwanka. Da farko masifu sun samu da yawa a wannan shekarar a jihar Kano. Idan ka bari exactly irin na bahagon 'yan sanda, kuma ba abin da ya kawo wannan abu shaye-shaye ne. Shin da yanzu da yake waje ya daina? Eh.
Sai dai ba a sani ba.
Aha, bai daina ba. Ko ba gane ba? Eh. Amma ya za a yi abin da ɗinsa, harka ce ta kuɗi. Dole idan akwai a kamfani akwai kuɗi, za a je a ajiye shi a wuri guda ne. Idan aka ajiye shi a wuri guda, sai ya ga kwakwalwar shi ta dawo, ko a hana shi dabban ba baki ɗaya, sai a kwakwalwar shi ta dawo, ai sai ya samu da zai je wani abu. Sannan a cikin waɗannan wanda suke tashe, ba zan ce maka wani ba, shi ma yana ji ya kuka da kansa, shi ma ya ɗauko hanyar mutuwa, tunda shaye-shayen da yake yi ya wuce hankalinsa. Amma a cikin ƙungiyoyin damban da suke na wannan, akwai wanda zai ce ma dambe kake kaza, dambe kake shaye-shaye, dambe kake kaza, burbin gidana in baka da wannan abu na ɗin ba za a yi ba, saboda kuɗi ake nema. Idan ana neman kuɗi da kai, duk abin da zaka sha ba ruwan wanda kai. To amma ƙarya ne a jihar Kano ka zauna kana shaye-shaye mu kyalle ka, mu ƙyale ka, wallahi ba za mu barka ba. Akwai da yawa 'yan damban da ba za su iya zuwa jihar Kano zauna, saboda na farko ba su samu shaye-shaye. Ni ba zan bari ba. Eh, to a ce ni yanzu ban bari ba, Shagon Ɗawata bai bari ba, eh, dan Sokoto bai bari ba, Aminu Goje bai bari ba, Bambada bai bari ba. Idan za ka je kai damban?
Kun taɓa yin mitin akan wannan?
To wannan ai wazo da kai da kake ko tambaye ka, na ce maka idan da za a zo a zauna a ga meye illar wannan shaye-shayen, ya za a hana. Kamar da kamar example, an kada in an gama mitin za a zauna da kai a ce kai za ka kawo ni abin da yake mun takaici kaza ne. To idan Allah ya da idan ba maganin wannan shaye-shayen aka yi ba, to kullum mutum zai zo kaga na farko idan kana shaye-shaye ba za ka yi shugabanci ba, sannan ba za ka yi abin da kake so ba, ba za ka aje kaddara ba, ba za ka aje komai ba. Akwai bana ba zan ce maka ga wani abu ba, akwai ɗan damban da yawa wanda na killace suna nan da yawa wanda suna shaye-shayen, zan kame in je in ajiye ka, ba da kuɗi ya ajiye ka da likita asibiti daban wanda za a ajiye ka sai ka wata ɗaya ko wata 2 ko kwana 30 ko kwana 20 baka je ko ina ba. Me yasa? Ci gaba, amma ci gaban damban ake nema, amma mun yi wannan domin Allah ba don wani abu ba. To amma in za a zauna yanzu musu bawu a zauna kungiyoyi ga baki ɗaya a zauna, eh, a ga cewa a wannan matsalar shaye-shaye, amma ba matsalar shaye-shaye ake ba. Kullum tana ake cewa ai wani baya son wani, ko wani ya ɗauke wani, ko kuma a ni ne supporters, ni ne nawa wani doka. Ba illa ne yake tunanin menene matsalar ya za a gyara ba.
To dole sai an zo an zauna, ka gane ko? Za a gane cewa akwai matsala irin ta wani shaye-shaye. Sannan shi kanshi dan ban tsaro, ai arzikin da nawa arzikin da naka ba su YouTube da yawa. Akwai jama'a shi, akwai Bazai Turado, akwai, amma kowanne ɗaukaka da Allah ya masa daban ne. Amma kusa a cikin ku kuma wani yana hasada da wani, amma kuma bai sai fito fili ya faɗa ba, tunda ba gidanka nake ba.
Ai muna ganin mu duk tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya muke mu.
Musu babu ba za ka ce tsintsiya ɗaya rake, ai ita hasada taki ce. Idan ma mutum yana yi ba za ka mutum ya ɗaukaka ba. Eh?
Haka ne.
Ko ba gane ba? Kuma mabiyin gidanka in zan bi musu babu ko zan bi Aliyu Muhammad ko wanda ya sace min ga ya ce min ga wanda zan bi. Wanda ya tsara yayi gaskiya shine. To haka dan ba take. Idan ka gyara mai kyau za a zo inda kake. Eh, idan ka gyara mara kyau ba za a zo inda kake ba. Eh, to amma kullum idan ka zama ni kullum yana samu, kullum sai na yi, kullum sai na ƙarya ne kai ba mutum. Wannan dishi ne za a cire a zo a zauna a ga menene za a yi a gyara ba tare da munafunci ba. Nan fa mun zo mun haɗa dambe ni tana mun haɗa dambe, za mu yi competition da renon yara matasa. Muke alƙawari da ni da ɓamɓarewa da auta da abin nan, amma da muka zo da muka yi rantsuwa ba. Amma ƙarshe da muka haɗa je sana muka haɗa wanda za mu yi abu na ɗin. To ƙarshen ta can aka yi ai aka fassara abin da wani abu, ai ɗan zai je ka ɗauko don Warriors daban. Eh, su ɗin da aka fitar da su suke magana cewa ai ɗan ya ce kaza, ɗan ya ce kaza. Kuma ai wannan abin ba fa kyakkyawan manufa ne aka yi dan ya za mu taimaki kanmu, ko ba gane ya za mu reni waɗannan ƴan wasan. Aka za ka watsar da wannan abu. Kuma shi gaba da har da ku muka zauna da ku muka mitin, mun zauna mun kai wata 2 muna mitin da ku, ya za a yi a reni ƴan wasan. Kaga kai makafi da sanin matsalar irin waɗannan abubuwan. To nan gaba amma idan Allah ya kawo ci gaba, ko abu ko ba abu ba, ko a ƴaƴanmu ko a wani abu na ɗinsa, in Allah ya da wata rana tunda mu da ai dan ban bai kai haka ma da za a tsaya wani ɗan kallo ko wani mutum ya tsaya cewa shi ga kai abin da yake so, da ga kai ba, ko ba gane ba, kawai kana zuba ake zo ne.
Haka ne. Mamman Bashir, mu je tambaya ta bakwai. Wani sabon tsari kuke ganin zai taimaka sosai wajen bunƙasa damben gargajiya yanzu a Najeriya?
To tsari da zai taimaka shine a dawo da league kashi uku. Akwai a dawo da league na yara ɗan kilo 45 ko 55. Sannan a dawo da a competition ɗan kilo 65, ka gane ko? Sannan a dawo da competition kilo 85. Ya kamata a ce manyan 'yan dambe kawai sai an samu wani babban competition wanda za a sa musu mai kuɗi da yawa su zo su dambe. Idan kai da fomin yaro ta so ya buge ya zace shekarar jiya da ban baka da shagon aure tun ga da shagon Nokia. Dan man fashion ba ta tsammanin cewa shagon Nokia zai buge shagon aure tun ga ba. Amma da wala mai ya sai da ya fita a guje. Ya dawo kuma sake dawowa yana ridin din shi da point 7, amma da ya tsinka mai yatsa sai da kife. Me yasa? Shi yana yi yau da gobe, kuma yaron ya bawa kanshi da shi nema ne yake, kuma ya nuna neman yake yi, Allah ya bashi nasara. Gashi ya shiga cikin kuɗi da zai samu kuɗi. Yanzu ƙarshen ta ma a shekara bai taɓa damar da ya samu naira 200,000 ba. To kuma ƙarshen ta zai je. To shi ne sa ake ganin cewa na farko dole ne ya zama da cewa an tattaru, an zauna, an haɗa kai, ana wani competition wanda zai advertisement ɗin damban, a fito da yara matasa idan ana so a kai gaci. A dawo da league na Nitraball, kuma a dawo da shi tsakani da Allah, kai za ka iya ɗaukar nauyin jihar ka, ba wai idan ka samu wani abu ba. Ko ba gane ba? Kai ka ce ai na yi ni na zo gari kaza, na je gari kaza, na rasa kuɗi na, ko ba gane ba? Eh, ni asara nake yi. A'a, ai tun da ka sa kanka dan me yasa yawanci mutane suna team, eh, suna da division 1 da bla da horo, kuma akwai ƙananan league. Me yasa dan supporters yake ɗaukar league din, sai yake ɗaukar ɗan dambe ya ƙwallon ƙafa ya ɗauki team, riba yake ci? Sai fa ya sai da ɗan wasa ne sanar da shi riba. To kafin sai ɗan wasan ba, eh.
Na'am.
Kaga ai wahala ce. Kuma wannan ƙungiyoyin dambe da suke magana ai kuma idan ana league din, idan ana so a zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, a supporters aka ce an ce supporters ne kudu, an ce arewa, an ce kaza. To su ma cikin yaran in za a yi sai muna so ni ka gane Musbahu Kano, ina so in kirkiri team ɗina, idan za a yi wannan league din za su sa jersey na, za su sa kayana, ko ba gane ba? Zan ɗauke su a motar su je su buga wannan league din. In suka dawo ko zan ƙyale su kowa tafi club ɗinsa. Amma in dai za a yi league, na yi rijista ni wani da wani da wani da wani yan wasa na ne, kaga ai kaga ka ba da gudunmuwarka, dole ƙungiyar da ba zai iya cigowa ya ciki, ka gane, ya ce a shi ke da yan wasa ba. Kai magana da club ɗinka, Wani dan wasan da yake wannan wani wuri ya je Maraba ne ko ya je ina ne, idan wannan liƙa taso zai zo buga maka da za ka bar sa, zai sa hannu. Mu idan ya kawo mana, ni ne wakilin yan wasa, ka gane, yan wasa da coaches. Idan ka ce na wannan na shiga wannan league din, ina da wani, ina da wani, ina da wani, ina da wani, kamar Alhaji Haruna Tam Authority, sai ya ce a musu bawu ni ma Tam Authority ina so in yi league ina zan ɗauki gurma da kaza, ɗauki wani, yana da halin da ya ɗauka ya musu jesi, ko ba gane, in za su tafi wasa kuma ya zo ya ɗauko ya ce ga kuɗin mota nan a je su, ga kuɗin abincin su. In suka buga wasan da suka kare kuma sallame su kowace gida, sai kuma wani lokacin an zo za a yi wa league din. To shi zai gyara ya zama cewa damben ya gyaru, kuma dole ɗan ƙungiyoyin dambe su bi wannan abu na ɗan in suka yi wasa kuma cewa waɗannan sai ga kulub ɗin ɗan kasuwa ko ma'aikaci ya fi.
Sarki, ka kawo wata magana wanda yanzu da yawa idan mutane sun saurari wannan hira sun ji ka kawo cewa idan mutum ɗan kasuwa ne zai iya haɗa team ya zo ce nasa ne. Da yawa za ka ga wasu idan an haɗa wannan team ɗin zai ga cewa hanyar kuɗin shigowa. Ta yaya mutum zai iya in ya haɗa wannan team ɗin zai sami wani income wanda misalin yana ganin zai iya amfani da shi in ya haɗa wannan team ɗin?
Idan ya haɗa wannan team ɗin, ai yanzu misali da ka zo ka dinga faɗa kana cewa ai ni ina kashe kuɗi na, mu ai ba samun kuɗi muke ba, ai mu kuɗin muke kashewa, ba mu cin riba, kuma kana bibiya abin. Dan me kake wannan? Dan jin daɗin rayuwarka. Yanzu misali sai aka ce a ai musu babu kana da team a jihar Kano, ka gane, team ɗin idan za ka yi wasa, na za maka wasa, za ka zo ka ce to shikenan, yanzu ni na so a mana wasa a jihar Kano. Ciyaman, nawa ne ake biyan yan damban nan? Ta da ina ne da to ina so ka bar mana gida lokaci kaza, ga kuɗin abinci su zan biya. In dai ni na san ci gaban damban zan ci ga gidan nan, zo kai. Ai da duk tsiya da zan samu abin da zai ci fana gidana, ko ba gane ba? To kaga a nan wurin zaka iya samun kuɗin shiga, kuma sunan ka yana ɗaguwa cewa ai kai makarantin naka da kanka, kuma abin zai ƙara daraja. To ya buga maka lafiya bayan ka zaka dinga cewa ni nake ba da kuɗi, ai mu muke ba da kuɗin mu, mu muke kaza da kaza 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 kaza, mu muke kaza kaza, me ne riban mu? Haɗa team a zo a haɗu, za a haɗa a zumunci, a club ɗin wane ne, wani kuma zai zo ya goya maka baya, wani su wanda ce a ni ba na ɓangaren musu bawo, ni ba su bawo ga gudun mata board member ne a cikin wannan abu na ɗan. To da dambe ya kai a matsayin a duniya yanzu a mai haka. A duniya yanzu dambe ya sa dambe kaga mutum miliyan 3, miliyan 4 ko miliyan 5 sun kalla. To ai kaga abu ne wanda ya kamata a ce kuma a ce mutane sun shigo a anya mana, kuma ba wani abu league ne ka je kuma daga nan yanzu zai rage haɗa club ɗina. Idan daga cewa sai koma ai kwana ɗan gora, ko ba gane ba? Ya kai gidanka ta to ai ina da league a jihar Kano, to amma za a yi wasa a gidana, ai ga hawan bature ana dambe, bari ne ni ma mu buɗe kaɗan ƙaramin club ɗina. Ba zai yi a ce dambe kowa wai shi wace ni kaɗai zan yi dambe a jihar Kano ba, ƙarya ne. Ko kuma ni kaɗai zan yi dambe a Sokoto, ko ni kaɗai zan yi abin ba a Abuja, ƙarya ne. Ai ya kai matsayin da cewa aba kullum kushi shi ake so a yi ba, ya kai matsayin da ake cewa ake ce duk inda ka sani a Najeriya ya zama al'ada ta ƙasa.
Ana yin sa ko da yaushe.
Ko ina ya zama cewa ne Kai ko kuma ko shugaban ƙasa za ka yi ma ƙarshen ta ba ka taɓa yin dambe.
buga ƙwallon ƙafa.
To kaga abin nan in ka zo na kana da ka girma ka yi kana yaro, idan ka girma ka samu gwamnati, ba za ka taimaka abin nan ba, za ka iya budget ɗin miliyan 20, miliyan 500 ba ko biliyan 1 don a zo a Ba wani wasa a Najeriya wanda ya wuce ƙwallon ƙafa sai ya dambe wanda yake haɗa 'yan kallo.
A gyara wasan ba. Tambaya ta ga Mamman Bashar. Wani kira za ka yi da ƙungiyoyin dambe dan haɗin kai da zama lafiya?
To kira ne haɗin kai, idan ma baka zo ba, wallahi sai ka zo.
Saboda kenan?
Jiki a haɗin kan jikinka sai ya gaya ma. Za a yi kare buri jini ne. Na farko kana kallon abin zai fi ƙarfinka. An san ka ko za da sanin ka. Za ka tashin wahala. Kuma har Allah ya kawo zamanin waɗansu waɗanda za su zo su shigo, yara matasa, wasu zo su gyara abin kana kallo. Tunda duk inda ka kai cewa ba ka samu ko kuma kana ta wahala, ga jifa, ga zagi, ga me duka dai, ga wahala ne kana ta yi. Ko ba ka samu abin da kake so ba, ba kai kuɗi a ciki ba. Sai fa Allah ya yarda za ka yi arziki. To dole ne magana an gaya maka cewa dole fa sai an dawo haɗin kan, in ba kuma za ka laga mutum biyu ko mutum uku suna samun arzikin da muka yi ba ka samu.
Dole a dawo.
Dole za ka dawo.
A zo a haɗa kai.
A dole ne wannan. Wannan dole ne.
Idan aka haɗa kai arziki zai fi ci gaba.
Da ƴan kallon da supporters ɗin da waye, kowanne sai ya zo ya bi doka, ya bi gaskiya, sannan abu zai yi. Sannan za a samu mu da mun ya baki abin da muka yi. Kokarin da muke yi mun riga mun yi ƙoƙarin da muke, to amma mun kai level ɗin da ya fi ƙarfin mu. Yanzu a Najeriya da wake faɗa? A zaki faɗa ko yana wani ɗan liti Eh, ko wani wace wani ma ce a'a, ai dan me yasa ɗan ai ya tsallake jihar Kano ya tafi Abuja ya kafa dambe. Eh, ya ce Ali Zuma yana nan. Eh, to shin damban nan za mu bari dambe lalace ne? Tunda shi ya kasa rikewa. Eh, ko ba gane ba? Kullum abubuwa daban-daban mutane suna cewa zuwa yanzu ba a yi a gwagwarwar kullum ba a yi.
To wasu suna ganin cewa ya aka kuka san ya kasa riƙewa, wanda ana ganin ku ne ba ku je kun tsaya da ƙafafuwan kun taimaka masa ba.
To ai da aka ce dina za a yi shawara da kai, a zauna da kai a gaya ma gaskiya ga abin da za ka ce ba za ka yi ba. Eh, dina za a zauna da kai a ce ma ga abin da ya kamata ka yi, ba za ka yi ba.
To kun zauna da shi kuma shawarwari.
To ni da kaina nawa na kirawo, nawa na kirawo, na ce kowa ba na ce nawa na kirawo, nawa ne magana, ko ba gane ba, nawa na kira, nawa ne magana, ba wai dan ba ko yanzu idan zai bi abin da ake so kuma zai tsaya ya mana, ai ba za su ba. Allah ba zai hana shi abincin da ya ci ba. Mu ma kanmu za mu iya janye, za mu ce ni wallahi da ya ce ba ga da naje zauna, ko kuma a janye ma dan ban.
Ok, Gwagwala da ka ban masa ma je zauna.
Wallahi in macen da yake so, ko kuma ni in janye, ka gane, in ce na janye ma dan ban da Gwagwalada zo su yi, ya zo yi.
Eh.
Amma wannan aya ce ta saukawa, ba wai ɗan liti ba ne ya zo kaba dan aya ce. Wallahi ban da burin je kaba dan ba wani wuri.
To me ya ja hankalinka da kaje?
Abin da sa kawai Allah ne ya za a yi. Allah ne ya za a yi dan dai a yi wannan jayayya ya ga cewa gaskiya ta gaskiya ce. Ka ce ba wanda ya isa ya sai kai a area, ba wanda ya sai. To nan gaba local government ba local government za a dinga dambe, nan gaba unguwa da unguwa za a dinga dambe. Allah da a Najeriya ko shekara 100 ne zaka ci, in dai muna da rai waɗansu na baya za su gaya waɗansu, za a ɗauko hirar mu a sa. Nan gaba sai ya ga dambe na unguwa unguwa, tunda yadda ba su fara yawa yanzu. Ko waɗannan ba ne ba wanda ce na dambe mutum ni da kaina akwai wanda ya kawo min ƴaƴan su ce mun ga zo su dambe. Da ana yi. To idan Allah ya da muna fatan cewa aha ya kawo ɗansa ya ce ga ne dambe.
Ok, ni kaina akwai wanda ya kawo haƙo gidana, ya ce gashi nan a kawo shi.
Daga Daura an kawo yaro, wasu ce ga ne zo dambe. Eh, to taka yanzu mutane da yawa suna kawo ƴaƴansu su da za a zo a kawo. To nan gaba ko ba na so ko ba a so za a duba hirar mu nan gaba sai kaga iyaye suna kawo ƴaƴansu idan abin ya arziki. Muna fatan a samu shugaban ƙasa mai ƙaunar wannan damban, ko mataimakin shugaban ƙasa mai ƙaunar da wannan damban, ko kuma gwamna mai ƙaunar damban ya zuba kuɗi.
To, sarki, mun tafi awa 1 ba da wani abu sarki.
A to nawa ne za mu yi awa 10 a ni da kai? Eh.
To tambayar dai muna zaƙulo wacce take muhimmiya saboda mun ce 20 ɗin nan ta yi yawa masu kallon mu.
Eh, a za ta yi wallahi sai an karasa ta samu za mu ga sai mun karasa ta.
Yanzu muna kan tasha ɗaya.
To.
Yawwa, tasha ɗaya, a me za ka ce game da mutanen duniya masu sharhi akan wasannin dambe da ba da kwamen a harkar dambe, me za ka ce musu?
To fi sabilillahi wannan mutane wani duk wanda zai kome akan dambe mai ƙauna abun ne. Sannan idan ka zo kai hira ko kai magana ko kuma ka faɗi maganar ka ko kuma ka nuna ka isa, idan kana so ka samu gyara to nemi masu comment. Saboda mutane da suka haɗu kowanne albarkacin bakin zai faɗa, zai ce kaza. Idan akwai wani bana nan fara gaba ɗaya yana ƙauna abu amma ilimin sa ya fi naka. Yana ganin kamar idan aka gyara kaza zai yi kaza. Idan aka samu sponsor kaza zai gyara kaza. To kai kuma idan kana bin comment za ka ce a magana da nake gaskiya ne ko ba gaskiya nake ba. Idan aka wata magana za ka zo ka zauna, magana da aka faɗa ya ɗauki comment ɗin nan a ce to kaza ne kaza sai waye da mutum kai. Amma ba sai fa majority sun fi yawa. Amma da kai kaɗai ka zo ka kawo magana ka ko ba na ƙaunar wani ko ba na ƙaunar musu ba ko musu ba kai muki Allah ne ko illa kai ko wannan duk wannan ra'ayin ka ne ba za ka faɗa ba. Amma sai a duba comment in cewa wani wannan me ce, wannan me ce, wannan me ce, sai a zo a tattara sai ga cewa majority ne
Za a ware wanda cewa nan ma zai iya mutum zai kan hukunci akan abin da
za a ware. A nan za ka yi kanka fassara. Da akwai waɗansu suna magana za su zo su kawo abin su amma ba sa muku da suna muku ba za su yi ba. Eh, amma ilimi ne shi ma kamar comment ɗin ga menene me aka ce. To da haka da mutanen duniya ba su da abin da kace.
Me mutanen duniya suke ɗaukar abin da kake yi.
To da haka ni musu babu abin da zan ce mutanen comment, mutanen da suke comment a duniya da wanda suke ƙasashen waje da wanda suke wannan, ku ci gaba da wannan comment din, shi ne gyaran.
Haka ne.
Akwai mai ilimi da in yi magana zai je duba comment ɗin nan, idan da gyara ne a wurin comment za ka yi, ba wai ka kira shi social media ba ka faɗi son zuciyarka, ai wani abin da ya yi ba daidai ba ne ko ba garsa je yi ma comment, yana bugawa yana buga magana sauraron magana sa jefa ma comment, wallahi zai karanta.
Kuma
Da na zo da Sokoto je ka duba da ya hira sai ya duba comment, sai ya duba comment. Amma wannan suka san ba su ma san me ya amfani comment din ba. To su suka da comment din shi ne comment din shi zai gyara harkar wasan dambe da ilimin ka daban, ilimin wancan daban. Akwai wanda ke Senegal, shi da kansa da kayan magana zai ɗauko cewa zai ga ai wasan Senegal da na Najeriya yake.
Alhaji Isa kenan.
Eh, to kaga yana ganin cewa ah to ai shi yana Senegal yana ganin yadda arziki yake ciki.
Alhaji Isa Senegal.
To amma an gyara da samu arzikin.
Gaskiya ne.
Da tambaye ka da gononi suna kana ganin cewa yanzu a je wani wurin minista ko je wani abu na nisa zai ce mu ta aika ba wannan littafi da ba ne.
Amma yana kallo ai da baya kallo. Yanzu social media ta yi yawa. Me ne hana ku gyara? Ku gyara ku gani. Ɗan duk su dawo su bi ka sa kayan ka, ka sa gajeren wando, ka sa baza maka su yi aikin su. Eh, dan dambe zo taka dambe ya taba dambe, a zo a yi dambe, a sha ruwa, a dawo a yi entertainment. Wani entertainment ne yake so, ba wai zallan zamban damban ba. Makaɗa yanzu su zo su kiɗa a jera baya a buga maka lambu ka zagaya ga wani wanda yake so. Wani ya kai wannan tattar ɗin ka za ka sa shi ne ke nema. To amma yanzu abu yana ce kawai kama kuɗi kake nema. Shi makaɗin na neman kuɗi, ƙungiyar nan bana neman kuɗi, dan nan bana neman kuɗi. Ba a taɓa samun inci ba, ba a taɓa samun abin nan ba, ba a yi aiki ba. Idan kai aiki za ka aikin da kai. Amma ba ka yin aiki amma kana son kuɗi. Sai ka ga mutum ya samu kuɗi ka tsaya gidan wani ya cika.
Gaskiya ne.
Yau ya samu kuɗi. Idan kuma gidan ya rame ka dinga ce a ran bura ba so Allah sa ya kare. Wannan ba da muna fatan cewa a gyara. Idan aka gyara cewa abin yana ba da sha'awa. In na tare daga dambe duba can a gaskiya a jihar Katsina a yi dambe. Kai gaskiya a za su kuta a yi dambe dan wannan ya kyau. Ya za a nima in gyara nawa? Izo idan aka ne ba.
Mamman Bashir, za mu haɗa tambaya ta 12 da 13, suna da kama da juna.
Ta
Wato tambaya ta 12 ita ce, wasu suna cewa dambe kamar rigima ne. Mecece shawararka akan wannan? Sannan tambaya ta 13, shin kana ganin cewa ne a wace cibiyoyi za a kafa don ƙara horar da 'yan dambe? A shawarwarinka.
To na farko
Masu cewa dambe rigima yanzu.
dambe rigima ne. Dambe a dukkan wani wasa na duniya ba wanda bai da haɗari.
Gaskiya ne.
Idan ban da wasa ne Allah yake kawo musu abincinsu a ciki, to wannan an buge shi ya tafi lahira. Yadda ake buge mutum ya faɗi ƙasa, a ɗaga shi a zazzaga ya dawo. Idan faɗa ake aka titi mutum da za a kashe. To wannan sport ne, wasa ne wanda Allah ya ƙirƙira mutane Hausawa, iyayenmu da kakanni wanda suke da ilimi na da. Eh, zan kai jarumtaka kuma ka san kai namiji ne, suka ƙirƙiri waɗannan abu. Kuma wannan abin da kake ganin cewa yaushe da banka na ka zaka ji a ce ai wani an buge shi ya mutu. Eh, to sai da kuma a ƙwallon kafa ba zai mutum baya hedi ya faɗo ya mutu.
Sai dai tsautsayi. Ana yi duka.
Ka gaya ma ta kwando ba buge mutum ya mutu.
A kowane wasa duka ne.
A ƙwallon ba wani wasa da bai da haɗari. Wannan da duk wanda ce dan faɗa ne sai dai kai da kai bai da abin faɗa. Eh, idan ka zo ka sa mugun zare ko ka ɗauko wani abu ce ba na yi. Za ka mun dole ne? Eh, ya ce ba na yi ko ba gane ba.
Ha, gaskiya ne. Eh.
Idan duba kare ka ba daidai ba ce da baka tana ƙaro ake sawa da kwalba da mai da rodi, amma abin ya mutum bai mutu ba.
Sai shawararka akan na 13.
To balle eh,
Shin kana ganin ya dace a kafa cibiyoyin horar da matasa akan harkar dambe?
ba maganar wannan horar da matasa kamar yadda ake jihar Kano shi da nake gaya maka, ƙungiyoyin dambe ba kullum ka zo ka samu kuɗi. Don ka ce ba ka samu ƙarya kake yi. Saboda idan ba ka samu ba za ka yi ba. Yadda kake samu ɗin to zama cewa a team ɗinka da club ɗinka akwai training. Kamar yanzu yadda muka zo muka yi magana da kai cewa ai musu ba wani zai iya buɗe team ɗinsa.
Eh.
Idan za a yi wasa kamar za a tafi competition sati 2, za ka ce kowane ɗan wasan kai da ya zo ya training.
Eh.
Ka zauna ya training a gaban kai komai don ya kawo maka result. Eh, to dole masu ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya ga baki ɗaya a buɗe wani shashi na yi wa ɗan wasan training. Da safe tun daga safe ne har zuwa yamma ba dan ba ake ba. To ka aje coach mai koyewa mai an ce ai a kowane gidan nan ba akwai coach abin nan. To ne coach mai kyau idan wanda zaka samu masa aikin yi. Na farko irin wanda suka daina damben da suka zo suna waya wace wace suna shaye shaye. Idan ka nemo masa aikin yi da safe akwai a kudu, kowane gida akwai a kudu, akwai a arewa, akwai kudu, akwai abin nan. Ware su da safe ɗan damben nan su je su yi training. Eh, in suka training da yamma su zo su yi abin nan. Ko solo da ake Nana yi ai ana training. Menene sa ku za ku sa training ba? Sai dai ka dinga hangen wani ya gina dan wasan ka ɗauko shi ya kashi gidanka. Eh, duk abin da ake koyarwa a cikin shi ko kaɗan ake koya ko gudu zaka je ka dawo ka daushi iska kai mene zai maka amfani wurin wasan nan. To ni ne abin da nace ƙungiyoyin da ba za ka gama dambe ba, inda ka san ka gama dambe to ka gama kuma ka gama wani club wani ko mai horarwa kana horarwa to sai abin ya ci gaba.
Eh. Gurin horarwa. Eh.
Shine wannan kawai. Abin da baka yi wannan ba kana can kana iskanci ka gana abin nan galautin daga ba ka tashi sai yamma ta ka zo ka tara bakin gida ka samu kuɗi.
Shawara.
Shi ma ka zagi uwar mutum ka ce nan wurin in 1000 yi nan. Wannan baya yi. Eh, sannan kuma ƴan ƙungiyoyin dambe abin da ka so da su su daina yin ƙarya.
Tambaya ta 14, Mamman Bashir.
Idan ka san ba za ka ba wa ɗan dambe ba, bari ga duk duniya ɗan dambe abin da ana in za ka yi mai ka mai, idan ba za ka bace ba za ka yi ba. In yi tafi kowa ta ba ya gane darajar ka. Kar ka mai ƙaryar abin da kuma kar ka gudu. Kana nan ka tsaya babu eh akwai akwai babu babu. To shi zai gyara dambe.
Tambaya ta 14, me kake ganin bambancin damben da da na yanzu?
To, damban da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Na farko, damban da sun fi zuciya. Ka gane? Kuma babu arziki a ciki, suna ake nema. Na yanzu kuma daga ci da 'yan dambe da wuya ga ɗan dambe da ya sai gida. Don manyan manyan da suka tashi. Ba wani ma har ya gama bai sai gida, bai da gida nashi na kansa. Wani ma kuma bai aure ba. Kawai yawon damben yake yi, kawai zai samu abin da zai samu ya je abin da ya samu. Waɗansu wanda suna samu suna yin aure suna ajiya, sai dai mutumin da ya taso a ƙauye ya tabbatar da cewa damben nan al'adarsa ce, ko ba gane ba, iyaye da kakanni an yi ya gaje ta. In gidan lokacin noma ya je ya noma. Eh, ko ba gane ba, zai zo ya fita sunansa dan a san garin su a san shi. Na yanzu ku arziki suke samu, ciki za su yi gida, ciki za su yi aure, ko ba gane ba, ciki za su taimaka kuma iyayensu, kuma iyayensu musu addu'a Allah ya albarka. To kaga da haka suna ake nema. Da damban an fi tsaya a nemi sunan. Na yanzu kuɗin suke nema, kuma kuɗin akwai su, ba sai za su neme su ba. Da haka dambe in mai fasara zai kashi fasara da ba zai kasa fasara. Na da aikin suka yi da zuciyar da suna suke nema, kamar kuma yanzu ne, yanzu kuɗi ake nema ba neman suna ake ba. Da ina da gidana, sai ina gina gida mai kyau na shaguna, idan baƙi suka zo na sauke su, so ake a ce an kaje gari kaza wane yana nan. To yanzu kai ba ma sauke bakon banne ba kuɗi zai kawo ba, saboda kuɗi nake nema, ba ruwa da wani maganar suna.
Mama Bashar, wannan tambayoyin fa guda biyar haɗe su za mu saboda yanayin lokaci. Saboda yanayin lokaci. A yanzu muna kan ta 15, za mu haɗa da ta 16 da 17 da 18.
A wani
Kowace idan ka ɗan ya fito ba sai ka faɗa ga sai mu biyo ka bashi wata rana. Idan ka ɗan ya fito. Tambaya ta 15 tana cewa, shin kana ganin ana samun rashin gaskiya ko cin hanci ko cin amana a harkar dambe yanzu? Sai kuma ta 16 ya ce, yaya kake ganin makomar damben gargajiya idan ba a samar da tsari ba mai kyau?
Da haka shi Bari nan ga a bari ga wacce guda ne tukuna. Ka ce ana samun me?
Kana ganin ana samun rashin gaskiya ko cin hanci ko wani abu a harkar dambe?
Ana samu. Ka san abin da ya A da na bari kare mutum ne ka ace kayan ka sai gobe.
To, ka bari mu haɗa sai ka ce gaba
Ka san rashin gaskiya da ake samu. Na farko, akwai ɗan damben da zai ɗauko yara daga ƙauye, zai karɓi kuɗi a wurin ƙungiya, ba zai ba wa yaran ba. Sannan burinsa yake a bashi kuɗi ya kwashe ya kai gida ya hana yara. A cikin dambe musamman masu wannan abun za su fito da su, ba sa son samun su, sai sun ga yaro ya ta fito zai samu, ya fara samun kuɗi, sai ka ɗauke shi ka tafi da shi wani gari. Sai ma ya kai baya samu kuma sai ya koma gida. Kaga cin amana ne. Sannan kuma na wanci kuma ƙungiyoyin dambe, mu ƙungiyoyin dambe idan muke alƙawari ba ma cikawa. A cin amana ne. In yi alƙawarin cewa ba zan baka abu kaza, ka zo ka taɓa wahala sai ki, ko kuma ce a zo zan maka ajo lokaci kaza, zan maka ajo, sai lokacin ya zo sai in ki maka, sai zan maka ajo a wata ɗaya, sai wata 11 ko wata 6, sai ta yaudara ka. Cin amana ne. Ana samu, sai dai Allah ya ba da magana.
To ta 16 ita ce, yaya kake ganin makomar damben gargajiya idan ba a samar da tsari mai kyau? Yauwa, sannan ta 17, me za ka gaya wa matasan dambe a wannan zamani?
Na wannan wani in ba ka ce na farko ne?
Yaya kake ganin makomar damben gargajiya idan ba a samar da tsari mai kyau?
Makoman gargajiya ba a samu tsari mai kyau, zai tsaya cak ne. Wata rana daɗi, wata rana wahala. Zai tsaya cak. Kuma maimakon a shekara 10 ya kai matsayin top, sai shekara 20 ko 30 ma bai kai ba, saboda ba a samu da tsari mai kyau ba. Ko ba gane ba? Kowa abin da ai daraja ya sa mutane suke shigowa su faɗa albarkacin bakin su, su yi abin da suke so. To in dai ma wanda suke cin abinci a cikin abin ba su yi tsari ba, ba su tsaya sun yi tsari ba, idan zai ci gaba a zuwa shekara 10, 20, zuwa shekara 10, sai shekara 30, kaga an samu ci baya.
An samu gaskiya.
Yau to a gyara.
Me za ka gaya wa matasa masu sha'awar shiga harkar dambe a wannan lokaci? Shekara tambaya ta 17 kenan.
To masu matasa masu harkar su shiga harkar dambe Sababbi, su shigo da ilimin su, shigo kuma su tsaya su lura cewa wanda zan zauna wurin sa, shin mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne?
Masu son sababbi, eh.
Shin mai son ya ci gaba ne ko ba son? In ka ga ka da mai wanda baka ba son ci gaba, shi kanshi yake so.
Mutum zai iya kawo kansa ko kawo shi za yi?
A zai ka zai kawo kansa mana. Kai yanzu ka gama za jihar Kano, duk yaron da ya zo bai da garanto, ba zai da ba jihar Kano ba.
To ba zai iya zuwa da kansa ba kenan, sai ya zo da ɗan uwansa.
A'a, in ya zo mu san shi ba, sai ya kawo garanto. Saboda idan ka sauke mutum ka je ka riƙe shi, idan wani bisa bai yadda zaka ce. Yanzu ko a da akwai form da aka yi in da mutanen gari ma su dambe a suka zo su yi. Amma idan kana so kawo garantar ka a sa ka Sa hannu ɗan uwanka ko wani wanda ke ɗaga ciki na ya daga gidan bai sa hannu, sa hannu, sa hoto.
Ɗan uwanka ko wani wanda ya yarda kai.
Shi kenan da garin ku da kuma saboda ka da ka mutu. A nan mutum ya mutu a Sokoto, an zo ala in ba Sokoto ma jan wuya ne da an samu matsala. Wani ma za ka san garin su ba. To yana ya zo sana ba san garin mutane ba.
Gaskiya ne.
To kuma ana muka fara cewa za a faɗi sunan wane, gari kaza, unguwarsu kaza, za ka ce ai wani ɗan gari kaza ne.
Tambaya ta 18. Tambaya ta 18. Shin kana ganin za a iya kai dambe matakin ƙasa, jiha da jiha, ko in ce ƙasa da ƙasa?
Eh, to wanzun nan da kake gaya mana, gaya maka dambe a Cote d'Ivoire, wanda yake kula da kokuwa ta Cote d'Ivoire, mun yi magana da ni da shi Alhaji Iya.
Mm. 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 Mm.
Yanzu haka idan banda akwai mai yamin yawa, ya ce da azumi ko babbar sallah za a haɗa team.
Mm.
Akwai mutane masu Cote d'Ivoire, akwai mutane da suke son kallon dambe sosai fiye da yadda baka tsammani.
Mm.
Yau idan ka ɗauki damben kai shi Ghana, eh, Ghana da uwa boxing ce, kana kai dambe a kara, wallahi kada bincikar da za a yi ko da kace a biya za a biya, saboda kullum suna bin social media.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma akwai tsari da aka zo aka yi, za a yi dambe a Saudiya.
Mm.
Mutanen Saudiya suna so su kalla, Laraba ba suna so su kalla, wai wannan abin da gaske ne kuma da gaske ba ne.
Mm. Mm.
To nan gaba dan ban tsari ne babu da kuma association mai ƙarfi, amma nan gaba zan mun shigo idan Allah ya yarda dan ba zai ya je ƙasar waje, duk duniya sai an karɓi dambe.
Za a gyara.
Da aka mutumin da yake Ingila ya zo kallon dambe, wanda yake Poland, Balarabe ya zo kallon, ya zo dambe, ba a kallo zai zo.
Eh, ya zo Kano. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Eh, ana kallon dambe ya cika a duniya.
Eh.
Kawai mutanen ƙasar ne da yan bakin ciki ko ban gane ba suke tattawa da kowa zo buga albarkacin su.
Mm.
Kuma ka ba a hankali, idan wani ya je ta rana kai ne zaka ci, idan ba ka je ba ɗanka zai je.
Gaskiya ne.
Eh.
Tambaya ta kusa da ta ƙarshe.
Eh.
A ganin ka wane ne yanzu a Najeriya wanda ake za a ayyana shi da fitaccen ɗan dambe wanda ya ansa sunansa?
To a Najeriya wanda za a ayyana shi fitaccen ɗan dambe akwai su da yawa, amma wanda zaka ce wanda aka ce top, wanda zaka yi magana ka ce Garkuwar Cindo, saboda shi ne ci zamanin sa kuma ke tare da zamanin iyala cikin zamanin yara.
Mm. Mutum ɗaya ake so ka cire. Mm. Mm. Mm.
Tunda yanzu
Ba ka ganin shi kamar tsohon hannu ne ko Mm.
ai idan ka ce misali ai tsohon top ka ce yanzu, ai har yanzu a cikin masu tashan waye bai dambe da shi ba?
Mm. Mm. Mm.
Har yanzu a cikin tashan masu tashan wane ne wanda bai dambe da shi ba?
Mm. Mm. Ya buga wasa da su daidai.
Kuma ka zo ka ce ba inda bai baka saba kuɗi ba, amma ka saba kuɗi zai yi.
Mm. Mm.
Eh, wanda kuma ana ganin cewa saboda shekara 10 fa yayi wannan lokacin nasa ba, kuma har yanzu yake da wannan yan zamani, ai ya tab.
Mm. Mm.
Eh, inda sake a lissafa sai a ce kuma ga wane, ga Alƙanin Bello, ga wani Mai Takwasara, ga wane, ga, amma ka ce tab guda ɗaya, dole ko baka so ka saka Garkuwar Cindo.
Mm. Sai an sa shi.
Dole.
Eh. To, tambaya ta ƙarshe ta 20.
Eh.
A me za ka ce ga mutanen da suke ganin dambe ba wasa ne mai kyau ba?
Eh, to ka san yanzu wani ƙwallon kafa ma ai wazi yake mata ce ba wasa ne mai kyau ba. Eh, wani jido yake ce ba wasa ne mai kyau ba.
Mm. Eh.
Eh, da haka abin da baka ra'ayi ai ba wasa ba ne mai kyau.
Eh. Mm.
Eh, wanda madara yake yi ita ce wasansa.
Na'am. Mm. Mm.
Odago dara wannan wanda aka musulunci ya hana, ita ce wasansa.
Dara, eh, eh, eh.
Dole ne abin da baka ra'ayi ka ce ba wasa ba ne mai kyau.
Mm. Mm.
Eh, amma wanda yake yi kuma yake ra'ayi, ai shi ya san wasansa, wani wasansa ne, ba shi da wasan da ya wuce dambe.
Mm.
Sai zai je ba da 1,000, 10,000, dubu nawa zai alheri ya zo ai wasansa ne, abin da yake ra'ayi ne.
Gaskiya ne. Eh. To, Mama Bashir, duba da yanayin lokaci akwai tambayoyi wanda za mu kuma tsara su guda 30 a gaba idan Allah ya nuna mana wani lokaci ya juyo, saboda duba da yanayin lokaci yanzu mun ɗauki lokaci sosai.
Eh,
A duka duka a nan muke so za mu kawo wannan ƙarshen tattaunawa da Mamman Bashir Ɗanliti da ya ziyarci wannan gidan TV M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV da ke wannan ƙofar Mazugal Gwammaja, in Allah ya so ya da.
amma baka sani ba, musu ba ka sani ba.
Kar ku manta, na'am, eh,
Eh, duk wani wanda yake tsaya ka lura da kyau a dambe, idan aka ce professor baya motsi, ya kowa ya kuma ya yi ya kwanta ya lim, yawa zai kasa kenan.
eh, eh, kuma kowa ya kwanta ba ce ku ce yayi zai kasa kenan. Eh,
Amma an dai za a motsa a ce hayya hayya, za a ce ka ji hayya yanzu za ka ci kai ba za a yau za a hayya hayya.
za a yi hayya hayya ga baki ɗaya.
To muna fatan da cewa dai wannan magana abin da muka tarar mutane za su bibiya su ga cewa abin da yake da gyara, to a ƙoƙari a gyara abin da baka san dan ba dan adam ne kai, dan adam shi kuma ba zai ya cika tara ki bai cika goma ba.
Gaskiya ne. Mm. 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 Haka ne.
Dole za ka yi kuskure, za ka yi mistake, amma idan akwai masana masu comment za su yi gyara.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To su biyo mu ta comment su yi mana gyara, kai kuma su ba ka duba Allah ka zaka rubuta kai ba kar ka yi da.
Gaskiya ne, kamar yadda Mamman Bashir ya faɗa, da Allah ku ci gaba da yin comment. Comment ɗin yana taimakawa mu kanmu da kuma su wanda suke shigowa cikin wannan kafafen sadarwa suke ayyanar da abubuwa da yawa na wannan wasanni Faɗin duniya. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma da maganin ulsa. Duk inda kuke, Allah da za mu kawo.
Yanzu kaga Yanzu bawo sani gwamnan mayanci, kaga yana takara ta shugaban jam'iyya na jihar Zamfara.
Na jihar Zamfara.
To kuma kaga shi bai san dan bane. Yanzu ranar da aka sani gwamnan mayanci ya ci gwamna, ya kake gani?
Kaga zai inganta wannan wasa a jihar sa da ma sauran maƙotansa.
To kaga muna masa fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Muna masa fatan alkhairi.
To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan Haji Haruna Fata Sauranci ba.
Sani Haruna da sauran membobi. Duka muna shi ma yana ƙoƙari yanzu da shi ya tarar tawar su take tsaye. Saboda shi ne yake yanzu yake aikuwa kamar yadda Alhaji kowa da kowa ya ɗan yayi bacci shi ya zama ido yana kallon mutane da abin da za su yi, ka gane? Yana kallon su. To an samu dai wanda yake dan karɓar shi. Alhaji Haruna ta Authority yana ƙoƙarin sa bai taimakawa
'yan wasa kuma daban-daban na kowane ɓangare.
Ba wai ba.
gaskiya Ne. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode, mun gode.